Littafin Birnin Sarauta kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Mu je mu ma mu having romantic night. Nabila ta fashe da dariya suka miƙe. Umar ya ce, "A ci amarci da angwanci lafiya. Gobe kar mu jiyo ka da ciwon mara." Yarima ya ce, "Allah ya shirye ka Umar, wallahi kai ɗan iska ne." Ya dariya suka yi sallama, kowa ya kama hanyarsa. Wanda ya gabata a nan muka dakata. Miƙewa ta yi, ya ce, "Zuwa ina?" Ta ɗan tura baki ta ce, "Wanka." Ya ce, "Please mu je ki yi min, kin san bani da lafiya." Ta ce, "Allah ya kawo sauƙi." Ya ce, "Ba matsala, since you can help me, ke ma lokacin ki na zuwa." Ta ce, "Na yarda." Miƙewa ta yi ta shige ɗakinta, shi ma ya shige ya je ya yi wanka ya haɗo da alwala ya fito ya fara jera sallolinsa. Bayan ya idar sallolinsa ta shiga bathroom ta watsa ruwa. Bayan ta fita ta wuce gaban mirror, ƙaramin tawul ta ɗaura sannan ta ɗauko hand towel ta fara drying gashin ta. Shigowa ɗakin ya yi ya tsaya a bayanta shi ma da tawul ɗaure a waist nashi. Rungumanta ya yi ta baya ya kwashe gashin kanta ya koma da su one side. Bin jikinta ya fara yi ya kai bakinsa ta daidai kunnenta. Rufe idonta ta yi, ya yi magana cikin kasala ya ce, "Do you accept me as your husband?" Cikin wani irin murya ta ce, "I accept you, my handsome." Ya juyar da ita gabansa ya ce, "Do you love me, Nabila?" Kanta a ƙasa ta ce, "I love you, Yarima." Ta ƙwace jikinta daga riƙon da ya yi mata ta ɗau mai ta fara shafawa. Ya karɓa mai ɗin ya ce, "Let's do the romance. You are the queen." Ta ce, You are the king." Ya ɗiba man ya murje a hannunsa ya ɗago ƙafarta ya fara shafa mata. Ya fara shafa mata man. Ta ce, "Yarima, Aish, Yarima is your day, anything for you." Bayan ya gama shafa mata ya juya zai fita. Da gudu ta miƙe ta rungume shi ta baya ta ce, "I love you, I love you, my baby." Juyar da ita yayi ya ɗago ta kamar baby ya wuce da ita ɗakinsa ya shiga da ita ya haɗa ita gadonsa ya ce, "I love you more, my sweet baby." Kulle idonta ta yi ya fara bin jikinta da wani irin salon da ba za ta iya fassarawa ba. Haɗa bakinsa ya yi da nata ya fara mata kiss. Duk ya gama fitar da ita daga hayyacinta, shi ma ya fita hayyacinsa. Duk suka haɗa duniyar ma'aurata. Dole na fita na ja musu ƙofa domin wannan ya zama sirrinsu, amma ba da nisa na fita ba, a bakin ƙofa na laɓe. Duk da dai bana hango komai. Kukan Nabila na fara ji tana, "Yarima please ka yi haƙuri, please Yarima, da zafi fa, wallahi da zafi, please." Kuka take yi sosai, daga bisani kuma na ji ta yi shiru. Misalin ƙarfe 4 na asuba Yarima ya yi ƙoƙari ya miƙe ya shige banɗaki ya yi wanka ya sarƙaƙe jikinsa. Fita ya yi ya haɗo mata ruwan zafi sannan ya fito daga bayin. Kwance take kamar gawa, gashin kanta duk sun barbazu, hawaye ne ke zuba mata daga idanuwanta. Yana zuwa kusa da ita ta fara kuka, da ƙyar take magana ta ce, "Yarima please." Ya ɗago ta sama sai bathroom suna zuwa ya sauko ta cikin bath na wanka. Ta tsalla ihu ta yi tsalle. Allah sarki, har ya ji tausayinta ya ce, "Sorry baby, please one more time." Ta ce, "Akwai zafi, wallahi akwai zafi Yarima." Ya ce, "Daurewa ake yi." Ya maraice murya da ƙyar ya yi convincing nata ta shigo kamar 30 minutes haka. Ya fito ya ce, "Good girl, sannu da ƙoƙari." Ya fito ya barta da ƙyar ta iya natural bed ɗinta ta yi abin da ya kamata. Dariya ya kama shi sosai yadda Nabila ke tafiya har ya faɗo daga gado zuwa ƙasa. Tsayawa ta yi, haushi ya cika ta, shi ya yi causing mata hakan kuma gashi yana mata dariya. Kawai sai ta fara kuka. Miƙewa ya yi ya zo gurinta ya ce, "Let me help you." Ta ce, "Don't touch me." Ya ce, "Haba my beauty." Ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Ya ce, "Ba zan iya barin ki a haka ba." Ya ɗago ta sai gado. Ta ce cikin kuka shagwaɓa, Ko ba mi? Ya ce, "Sallah fa?" Ta ce, "Ai time bai yi ba." Ya ce, "10 minutes ya rage." Haka ba da ta iya ya zaunar da ita. Da ƙyar ta miƙe ta yi alwala, shi ma ya yi alwala, ya juya ya ja su sallah. Bayan sun idar ya ce, "Yarima, taɓa jikina ka ji yadda ya yi zafi, ni duk jikina na ciwo." Ya ce, "Kika sake kirana da Yarima, sai na miki abin da ya fi na jiya." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yarima." Ya miƙe ya ce, "Kamar dai baki wahala ba." Ya ɗaga ta sai gado. Kuka ta fara yi har da hawaye, ta ce, "Wallahi ba zan kuma kira ba, ba kuma kiran sunanka ba. Please, Hamson, my princess, my love, my honey, my darling, my." Cikin kuka take magana. Ya zo dab da kunnenta ya ce, I will not hurt you, my angel." Ya rungume ta, ita ma runguman shi ta yi. Ya ja bargo ya rufe su ya ce, "Stop crying, please, your tear is hurting me." Ta ce, "Ai ka sani kuka, ai ka sani baka ƙyale ni ba." Maganar ta ya bashi dariya sosai ya ce, "Sorry, ba zan sake ba sai da yardanki. Allah ba zan kuma yarda ba, wallahi duk jikina ciwo yake min." Ta ce, "Yarima, baka so na? In dai kana so na, you will not hurt me." Ya ce, "Ash." Ya kuma rungumata ya ce, "Only if you could tell how I feel about Nabila. Wallahi I love you. Cikin jikina nake son ki ji. I love you." Ta ce, "Hmm." Ya ce, "Please tell me you love me too." Ta ce, "Da irin wahalan jiyan nan? Allah, I hate you." Ya fashe da dariya ya ce, "A hakan nake son ki, my love." A haka suka yi bacci har misalin ƙarfe 8 suka farka. Ya ɗauko man shafawanta ya ce, "Let me help you." Ya ɗaga mata gira ta ce, "Thank you, ba ni abuna." Ya ce, "For me now on wall. Ban san jayayya, if not." Ta harare shi ya ce, "Wallahi zai saka, Allah zai saka min." A dole ta fito cikin bargo. Ya fara shafa mata man. Bayan ya gama ta ce, "Yarima, za ka je gaishe da Umma?" Ya ce, "Yes, of course. Are you not going?" Ta ce, "Yarima, ka taimaka min, ba na iya tafiya mai kyau, kuma ka gan idan Umma ta gani a haka, ka san sai ta yi shiru." Ya fashe da dariya ya ce, "Kar ta san me ya faru tsakaninmu jiya. Ai to idan kina tafiya she will not succeed, no." Ta fara hawaye ta ce, "Na shiga uku, ya Allah, ya Allah." Ta ja masa riga ta fara kuka ta ce, "Ka gan abin da ka yi min ko?" Ya ce, "Wait, wait, stand up, zan koya miki tafiya." Ya miƙar da ita riƙe hannunta, da ƙyar take haɗa ƙafanta. Ta ba shi tausayi sosai. Ya ce, "Kar ki damu, zan gaya wa Mom you are not feeling fine." Ta yi da ido war ta ce, "Ai za ka gane." Suna cikin discussion suka ji muryar Mommy. Ta yi sallama a falo. Da gudu ta koma bayan Yarima ta kankame shi gamgam kamar wacce ta ga mala'ikan mutuwa. Ta ce, "Yarima, she is here?" Ya ce, "Mom, ina zuwa." Ya ce, "Lie down, just do as I say." Ta kwanta, ya lulluɓe ta har kai da bargo ya ce, "Sleep." Ba musu ta kulle idanuwanta. Yana zuwa falo ya ce, "Mom, good morning." Ta ce, "Ina 'yata?" Ya ce, "Oh, ni ba a so na yanzu ko?" Mommy ta ce, "Ina take?" Ya ce, "Tana wanka." Ta ce, "Ayo, idan ta gama a ce mata ga farfesu na kayan ciki na yi mata yana jiranta. Idan kuma ka ci, in kuma ka ƙi, sai ranka ya ɓaci." Baki buɗe ya ce, "Kai, Mom." Ta ce, "Haihuwa ko? Na yi gaba, ina jiran ka." Ya koma ɗaki ya ce, "Bihat, ki tashi, Mom ta fito." Ta ce, "Da gaske?" Ya ce, "Yes." Ta yi ajiyar zuciya ya ce, "Please go and have your breakfast." Ta ɗaga masa gira ta ce, "Carry me." Ba musu ya ɗaga ta sama sai dining. Kan kujera ya ajiye ta, ya buɗe kulan abinci ya ce, "Yo, zo mu ci. Kai feeding ɗina mana." Ta ce, "Feed me, please." "Anything for you." Haka ya feeding nata. Misalin ƙarfe 9 na safe Sultan ya dire gidan su Mansura, ya sa mai gadi ya mishi sallama da ita. Tana fitowa waje ta gan shi, ta ɓata rai ta iso gurin shi ta ce, "Malam, How can help you?" Ya ce, "You are so rude, madam." Ta ce, "Hard night the hand, tell me what brought you here." Ya ce, "Sayan gidanku na zo yi." Ta yi murmushi sannan ta ce, "Baka da wannan arzikin, kaji?" Ya ce, "Don't understand." Ta ce, "Gidan ya fi ƙarfinka, kaji?" Ya yi dariya ya ce, "Kamar nawa za a saya gidan?" Ta ce, "Miliyan 50." Ya yi murmushi ya ce, "Okay." Ya ce, "Give me now to Friday. I will give you the biggest surprise of your life." Ta yi murmushi ta ce, "I Mansi, na fi ƙarfin surprise naka." Ya ce, "Sure?" Ta ce, "Yeah." Ya ce, "Then will Friday and see my surprise." Ya shige cikin motarsa ya bata wuta sai gida. Yana zuwa ya wuce cikin fadan mahaifinsa ya ce, "Dad, good morning." Ya ce, "Morning, son, how are you?" Ya ce, "Dad, albishirinka." Ya ce, "Goro." Ya ce, "Dad, na yi mata." Ya ce, "Mata kuma, Sultan?" Ya ce, "Dad, na samu mata da zan aura." Ya yi murmushi ya ce, "'Yar gidan waye?" Ya ce, "Dad, ban san sunan mahaifinta ba, amma ƙawar Nabila ce." Ya ce, "Karka damu, zan sa Alhaji Umar ya yi min bincike a kanta." Ya ce, "Dad, ta ce Friday fa take so a kai komai da komai." Ya murmushi ya ce, "Karka damu, zan yi bincike a kanta tukun. Leave me the rest for me." Ya ce, "Thank you, Dad." Ya miƙe ya fita waje ya ce, "Mansura, wait for the biggest surprise of your life. My baby, ina so na je ofis yau, amma zan dawo da wuri. Just want to go and check on them." Ta kuma narkewa a jikinsa ta shagwaɓe masa ta ce, "Ni kaɗai za ka bari a gida? Hmm, hmm, ni ban yarda ba." Ya ce, "Kin san Dad ba zai ji daɗi ba idan na fara rejecting na aikina." Ta miƙe ta ce, "To shikenan, ka tafi." Ya riƙe hannunta ya jawo ta ta faɗa jikinsa ya ce, "Are you angry?" Ta yi shiru. Ya ce, "Talk to me, my baby." Ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Ya ce, "Haba my sweet, my queen, my one only baby." Ta tura ɗan ƙaramin bakinta ta ce, "Ni ka bar ni." Ya haɗa goshinsa da nata suna kallon juna har hancinsu ya mannu da juna. Ya ce, "Me yasa ba kya son na tafi?" Zagaye hannunta ta yi a wuyarsa ta yi magana cikin sanyin murya ta ce, "Because I love you, I don't want to miss you even for a second." Ya ce, "How will you know that you love? How will not that you will miss me when I gone? Tell me, my baby." Ta sa mishi ɗan yatsanta a baki ta ce, "Shh." Ta sake sa daga riƙon da ta yi masa. Ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe tsaye. Jikin shi ta haɗa da bango ta saka hannunta cikin suman kansa. Ta zo dab da shi ta ce, "I love you like crazy. I love you inconsolably. Soyayyarka is everywhere in me. Zuciyata na bugawa saboda kai ne. You have my heart. Babu abin da ke duniyar nan da zan yi comparing da soyayyarka da shi. Only life for you. I love you, my princess." Zai yi magana ta ce, "Shh, let me." Haɗa bakinta ta yi da nasa ta fara masa wani salon kiss take mishi. Rungumanta ya yi sun fi 30 minutes a hakan. A hakan. Ɗago ta ya yi sai kan cushion, nan ma abu ɗaya take masa. Daga bisani ya fara zarcewa domin rigarta ya fara ja zuwa ƙasa. Riƙe mishi hannu ta yi, da ƙyar take magana ta ce, "You will be late." Ya ce, "Whenever, when you don't think even anything." Gani ta yi idan ba ta yi da gaske ba Yarima zai zarce. Nan ta fara controlling kanta. A hankali take raba jikinta da nashi har ta samu ta yi nasara. Ya fara mayar da numfashi. Ta miƙe ta gyara rigarta ta kuma dawowa jikinsa ta yi masa magana cikin kunnensa. Da ƙyar ya miƙe. Ta riƙe mishi hannu ta ce, "Na maka rakiya?" Ya kashe mata ido ɗaya.
Suka fita har bakin ƙofa. Ko me oho, sai kawai idonta ya cika da hawaye. Ya ce, "Sweet be kuka kuma?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To, it's okay, don't cry, kin ji?" Da sauri ta rungume shi, shi ma ya rungume ta. Da ƙyar ta bar shi ya tafi. Tana dawowa cikin gida ta fara gyaran murya take kafin ya dawo ta gyara ko ina tsaf, sannan ta shiga wanka. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Ina gaban na gaban nan na ƙarshe ne, na ƙarshe ne na gaban nan. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon group na WhatsApp. Sannan idan mutum yana buƙatar shiga WhatsApp ko kuma yana son littafi sabo, to ƙofa a buɗe yake, zai kira namba na kamar haka: 070 36 0 80 130. Na gode sosai. Sannan kuma akwai maganin mata. Idan aka ce mata, ina nufin mata kenan wanda suka san kansu, suka ansa sunansu mata, ba wai muna mata ba. To, akwai maganin mata kamar haka guda huɗu wanda zan gaya muku a taƙaice. Ga mai buƙata sai ya yi bayani, ko in ce sai ya yi magana. Akwai maganin matsi, wato maganin matsi, maganin farji kenan, ɗaya kenan. Sannan akwai maganin nono, ma'ana mama kenan. Sannan akwai maganin baya, wato ɗuwawu kenan. Sannan akwai maganin ƙamshin jiki na mata. Kun ga huɗu kenan. To wannan fa a taƙaice na gaya muku shi, amma magani akwai su kala kala. Kin san wata matan ɗin da mijinta idan ya zo zai sadu da ita, ma'ana zai kwanta da ita kenan, da ci gindinta. Wata matan ɗin za ku ga tana jin zafi hakan nan lokacin da yake soka mata wutsiyan shi hakan nan, za ku ga tana jin zafi hakan nan, tana kuka, tana ihu hakan nan. Dai ɗauka kukan daɗi ne, a'a, kukan zafi take ji. In zai bar ta to haka take so, kuma shi ma zai ji batta masa daɗi. Sai ku kalla yana harin wata a waje. To amma muddin ta sayi magani, ta gyara kanta, ta gyara farjinta, to da zarar mijinta ya zo ya saka wutsiyansa a cikin farjinta, zai ji ruwa ne yana caƙat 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 caƙat. To daga nan kuma zai ji daɗi hakan nan, zai ji daɗi hakan nan saboda ruwa yana safa da marwa a farjinta, kuma shi ma wutsiyansa ya zama yana shiga direct kamar dai dargaza hakan nan, yana hakan nan, yana jin daɗi hakan nan, yana jin daɗi hakan nan. To sai kiga yana ta santi, yana ta santi, kiji yana cewa, "Wance, wallahi tallahi wance, gidana da yake GRA nan na baki, wallahi wance mota na dan siya miliyan 30 nan na baki, wance wallahi kaza kaza nan na baki, wance kamfanin nan na baki, kaza kaza." Ki je iya ta sambatu dai, ya kamo nan ya sake nan, ya kamo ya sake nan. Saboda me? Saboda kin gyara jikinki, ya ji shi zamzam, yana shiganki, yana jin daɗi, yana ta sambatu. To sai ki ga duk duniya baya buƙatan kowace ƴa mace in ba ke ba. Ina fata kin fahimci wannan in hajiya ta, saboda kin san sai kin gyara kanki sannan mijinki zai so ki. Amma kace kin zauna sakakai hakan nan, ina mijinki ai wallahi yana fita da niyyar kallon wata, yana hango wata kuma shikenan sai ce, "Kai, wajen ta yi kala." Kuma laifinki ne. Amma kina gyara kanki, to insha Allahu kin cire tuta, wallahi kin cire tuta, kin zama mace ta gari. Sannan kuma maganin ƙamshin jiki na mata, ya zamana kina turare, kina zama akan kayan haɗi na ƙamshin jiki, jikinki zai turare har cikin jikinki ƙamshin zai ratsa ki. Eh, mijinki na shawowa dab da ke, zai ji ƙamshi yana bugansa. Eh, kin gane ai, zai ji ƙamshinki na bugansa. In ya mannu da ke, zai ji ƙamshin jikinki yana ratsa sa. Eh, zai ji ki kawai kamar wata sabuwar amarya kullum zamzam, ga ƙamshi ga ni'ima. Eh, hajiya ta, ya ce gani? To da Allah na bi iyayenmu mata, ya zama da kuna gyara kanku sosai saboda mijinku, saboda ya ƙara son ki sosai, ya ji duk duniya ba wanda yake so irin ki. Eh, to in kin ji daɗi, Kira namba na kamar haka domin a taimaka ma juna: 070 36 08 01 30. Na gode, ni naku Ɗan Bello.